العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأزواجه وذرياته وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. Dan uwa, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maido mu a wannan wuri, ya ƙara ara mana aron rayuwa da lafiya da dama ta ganin wannan rana ta Lahadi ko wadda muke samun haɗuwa tsakanin magariba da isha cikin wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Zubos Modibbo Tsanni ko. Yau Lahadi 10 ga watan Rabi'ul Akhir, haka ne? Hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, shi ne daidai da 13 ga watan Oktoba, hijira 2024 ta miladiya. Wanda muke samun damar duba hukunce-hukuncen wannan addini namu shine addinin Musulunci. Yau muna darasi na fikihu, darasi wanda yake karantar da mu shi wannan hukunce-hukunce a cikin wannan littafi, littafin Izziya. Satin da ya gabata mun kwana ƙarshen fasali ko wanda muka ƙara shi fasali wanda yake bana bayani akan hukuncin hukunce-hukunce akan najasa, yadda ake kauda najasa idan ta taɓa jikinka ko inda kake sallah ko suturarka, yaya shari'a ta tsara yadda za a tsarkake ta, da me ake tsarkake ta, kuma in ta same ka cikin halin sallah ya za a yi. Duka wannan mun karanta gwargwadon hali, da fatan abin da muka karanta Allah shi ba mu ikon aiki da shi. Yau kuma za mu tashi kan sabon fasali wanda yake mana bayani, zai mana bayani akan hukunci, shi ma dai hukunce hukuncen ne nan wanda ya shafi kaman sarki ɗin, da ma'ana hukuncin wani abu da ake ce ma najasa na wani ɓangare daban. Mai riƙe da littafi irin wannan, to shafi na 14 za mu tashi insha Allah. Mala ya ce fasilin rarrabewa, zai mana bayani falla falla. Me matsalar janareton na yau? Mala ya ce zai mana bayani ɗaya bayan ɗaya akan yu'fa an yasirar dami mutlaka, a ani sawa'un kana damul haid aw nifasin aw maitatin ra'ahu fi salat aw kharijaha min jasadihi aw ghairihi. Mala ya ce yu'fa, an yi rangwame, an kau da kai, an yi sauƙi, an yasirar dami, akan jini kaɗan, mutlaka, jini wanda yake sake babu komai a cikin jinin ne gangariya.
An gane? An yi rangwame gare shi. A ni abin nihi shine sawa'un, duk ɗaya ne shi wannan jinin. Kana ya kasance dama haidin, jini ne na al'ada wanda mata ke yi, aw nifasin, ko jini ne na biki, bi ma'ana jinin haihuwa, aw maitatin, ko jini ne wanda ya shahi na wani abu wanda ya mutu, ra'ahu, wanda ka gan shi fi salati, a cikin sallah, aw karijaha, ko kuma bayan ka fita sallah sai ka ga wannan jini, min jasadihi, ya gan shi daga jikin shi, to wannan jinin inda kaɗan ne an yi rangwame gare shi. Aw gairihi, ko wani jini wa'anda ba wa'anda muka zano ɗin nan ba, duka wannan an yi rangwame gare shi. Haka kuma malam ce wa yasirul qaihi as-sadiq, an yi rangwame akan jini wanda yake wato alƙai, jini wanda yake na rauni, na ciwo mai surkani ɗin nan, as-sadiq. Kun gane shi? Jini wanda ya shahi da ruwan ruwa, irin raunin da ya ruwa, kafin jini da wannan wancan jini gangariya, kun gane? Wannan kuma jini wanda ke da wannan ruwan ruwa, kun gane? To sai kana da rauni sai ya hito maka, to shi ma wannan jinin an yi rangwame da shi in kana sallah. Amma duka wani jini ne aka yi rangwame shi ne ce yasir, wanda yake kaɗan. To menene yasir a karatunmu na mazhabin Malikiya ɗin nan? Sai malam ce wal yasiru, abin da ake ce ma yasir, ma duna dirham, abin da bai kai faɗin dirham ba. Kun san dirham? Eh? Sai a ce kwabo ko? A yanzu ma wani bai san kwabo ba. Ko haƙa da ba ya zama a san wala haka na aka ba da wa'annan kuɗin. An gane? Ta gwamnati tana wasu tsare-tsare, tun tana tsari mai kyau har ta koma ba mara kyau, tun tana tsari da ilimi su koma ba tamkar ba su da ilimi. Da tsarin da ake yi yanzu, kuɗin Najeriya yanzu, talauci wa'annan ƙananan hada su ma sababin talauci ne ya ƙaru a ƙasar nan. Yanzu kawai yanzu na da wata yarinya ne, na ba su 10 gwamnati ba su, sai su ce sai 20 20. Yanzu ba su ma sai ba 50 50. Ya ka ce wa wani raba saboda Allah ba da gaskiya. An fahimta? Wannan shi an gane? Wal yasir, abin da ake ce ma yasir, ma duna dirham, abin da bai kai girman dirham ba, shine abin da bai kai girman kwandala din ba, ko kadaga ko kwabo. An gane? To in kana so ka ƙara ganewa, sai ce wal muradu bid dirham, abin da ake ce ma dirhami, albagali ai da'iratu. Dirhamin da ake ce bagali shine wata ai da'ira, wani zagaye ne, allati takunu bi batin zira'i. In kana so ka gane shi, shine wanda ya kasance bi batin zira'i min al-bagali, wanda ya kasance akan zira'i, akan kafa. An gane? Nan wajen shi yake ce zira'i. Kun gane? Na bagali me bagali? Alfadari. Kun san alfadari? Yanzu akwai alfadari ma? Ni na taɓa ganin shi gaskiya, ko sau ɗaya ko sau biyu.
Ana bambance shi tsakanin shi da jaki.
Ni na taɓa ganin shi lokacin muna can Katsina, muka je ƙofar sauro gidan sarki muka gan shi. Da daɗewa shi ma gaskiyar magana, tun wajen 18 something. Eh, ko dai 88 ko 89 ya kai wannan abu.
Kusan duk jaki da yara shi ana.
Eh?
Kusan duk jaki.
Shi ga shi nan zai ƙara bayani. An gane? Ko kuma shi jakin ko doki, kamar yadda manzo ya ce jaki na da shi. To an dai abin da dai ake yi ne yau da a zamanin ma yanzu na ce muku wasu matasan ma ba san kada gaba. Ce sai ka ce ɗan cycle, cycle ake cewa ko zero? Eh, an gane? Ɗan kewaye haka wanda bai kamar girman kadagai. An gane? Kai ga rigar ka haka sai abin ka. An gane? Very good. Kamar kwalkwale to. Wannan misalin ya yi.
To duka an yi rangwame ga wannan jinin, ba sai ka sake sallah ba. Wa an asarar dumal, kuma an yi rangwame, an gane kuwa, akan gurbin ruwa na ruwan ciwo wanda ake cewa maruru. An gane? Idza lam yunka, an gane kuwa, an lam yusar, matuƙar ba matso shi ake ba sai ya yake zubowa. In ka matso shi kana sane, to laifi ne, sai ka wanke. Amma in shi ya zubo, to babu komai wannan. Ina ta kun fahimta. An gane? Haka kuma wa an damil baragisi, an yi rangwame akan jini na kuɗin cizo. An san kuɗin cizo? Na yi bayanin su ayoyi, yi bayanin su can baya ko? Wasu ƙwari ne wanda yanzu babu su, matasa ko yanzu 'yan gayu ne, in ba abin da ya ɗauka da kuɗin cizo. An gane kuwa? Da lokacin ɗakunan matasa gadon kara ne, za ka gani an ɗan shi da ya tabarma da ɗan barguna haka ko ɗan katifa. Amma gadon kara idan rana ta yi, in dare za ka ta jin yamu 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 yana cizon ka. Idan da rana an ka zo ka buga gadon karan, to sai ka ga wajen ƙwara sama 500 ta hito ciki. Za ka gan su haka, wasu ƴan ƙwama-ƙwama ne haka, su ba ƙanana, wasu ba manya ba kuma. An gane? To duka da an yi rangwame akan wannan. Waɗinin madari, an yi rangwame akan caɓar ruwa. Idan kana tahiya sai caɓar ruwa sai ya watso maka, an gane? Sai taɓa maka riga, za ka tafi masallaci, kamar yadda ka taho, kamar yadda cikin daminai sai ka taho, sai silifan ka haka, sai ko kuma wani ya wuce da keke ko mota ko wani yaro ya taho a guje, kana ƙoƙarin ka tsallake, sai taka ruwan kacal. Ina ta mun gane. To wannan ruwan sai ɓullo ma ga riga, to shari'a ta yi rangwame ga wannan. An gane? Sai ta ce wa in kanat al-azratu fihi, ko da kashi ke cikin ruwan. An gane? Illa an takuna najasatu galibatu, sai fa in najasa ta rinjaye ruwan, ruwan kashin ya rinjaye ruwan kashin ya rinjaye ruwa. Amma ruwa ne haka ke kwance, amma akwai kashi ciki wanda bai taka kara karya ba, sai aka fantsala sai taɓa maka, to shari'a ta yi sauƙi ka je kai sallah ba sai ka wanke ba. Kun gane? Ina ta kun fahimta. Shari'a ta yi sauƙi ba sai ka wanke ba, sai fa in najasa ta bayyana ta rinjaya, aw yakuna laha ainun qa'ima, ko kuma ita najasa ta kasance ainun qa'ima, wato ƙwalƙwal ana ganin ta, ga ta nan tsaye, ga ta nan ciki, tabbas tabbas duk wanda ya ga wannan ruwan, ruwan kashi ne tsar. Amma wannan ruwa wanda ke ciki haka, dan wani yaro ya tsari ciki, ba ruwa ne ga su, amma dai akwai najasa ciki, amma ba ka iya bayyana najasar kai tsaye. Da aka ne mai ba sai da aka kashe ta ba duka ma a kashe su mana in za su kawo mana matsala ba. Kashe ta bin ta yi ƙarfi ne. Yawa. Ina ta kun gane. To wannan darasi ne wanda malaman fiqh suka kawo. To sai mu koma can baya, shari'a da ta zo ta bayani, aka ce an yi sauƙi ga jini wanda yake kaɗan ko? To in muka koma karatun hadisi, kun ga shi jini da yawa nan za ka ga mu nan ana wani abu ɗan jini jini haka, wani ma ɗan jini bai kai wani dirhamin ba, amma wani sai ce sai ya wanke, ko kuma ya ce ai akwai jini ga rigarka. An gane? Mana akwai jini ga rigarka, ba halitta ka sallah ko? To sai aka ce jinin in bai kai girman kwabo ba, in bai kai girman kwabo ba, daga girman kwabo abin da ya baya da an yi, in ya haka wa a fiƙin su ana ganin cewa ka je ka wanke rige. To amma an baka koma kuma can, sahabbai suna zuwa yaƙi, ga jini na ta barkowa ga rigarsu ko suna yin sallah. An gane? Ina ta kun gane. To saboda haka yasa wani suna fahimta cewa kawai a ƙa'ida ta sunna salafiya kawai shi ne abin da yake sai a yi ajiyar magana ta fiƙin haɗa hadisi.
An gane? In dai idan ka yi rauni jini ya taɓa maka, wannan babu komi. Ina ta kun gane. To sai dai in muka dawo, su kullum masaba Malikiya suna yin wani abu da ake ce musamman zari'a ko dan kariya daga mutane, musamman ma wanda ba su karatu. An gane? Saboda haka jinin ya kasance cewa kuma ƙarin tsafta ne ga addini, to suna ganin cewa idan ya kai girman wannan abu, to a wanke shi sannan a taya sallah ɗin. Allah ne mafi sani. Fasalin fasali kenan, fara'idul wudu'i, wanda zai mana bayani akan farillan arwalla, yanke yanken arwalla, sab'atun, guda bakwai ne. Ita arwalla tana da farilloli, tana da sunnoni, tana da mustahabbai, tana da makaruhat, tana da mubtalat. Kun gani? Saboda haka wa'annan ana son dukkan musulmi ya san su. Idan ya kasance kana yin ibada ba tare da ka san su ba, to ibada ka Allah baya karɓar ta, domin shi Allah abin da yake so ka yi shi abu da sani. Ina ta kun gane. To shine malam yake cewa fasalin fasali kenan, fara'idul wudu'i, farillan arwalla, sab'atun, guda bakwai ne. Al'ula, na farko, anniyatu, shine ɗaura niyya. Ana so in za ka yi arwalla ya kasance ka yi niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, dukkanin aiki na ibada ba su tabbata sai da niyya. A nan wurin mutane su fahimta, ayyukan da ake magana da niyya, abin da ake cewa ibada shi ake yi. Kun gane? Akwai ayyuka na mu'amalat, an gane? Su ba su buƙatar in an yi su a ce ba a yi niyya ba. An gane? Ina ta mun gane. Sai ka zo ka tadda mutane bisa hanya, aka ce maka ai Alhaji bai lahiya, ai malam bai lahiya, sai ka shiga, sai ka gan shi, shikenan sai a ce a baka da lada baka niyya ba. Kun gane? Kaga mutane ba su kawo wani misalin ba. Kun san da shi kawo misali in ana son ruwa, in an zo wajen Alhaji, muna lahiya Alhaji, wurin ka muka zo dama, da Allah kaji kaji halin da ake ciki, ana so a taimaka ga hidima ko ta masallaci ko ta mutum ce ma. Sai ce to wallahi ai ka san abu, wallahi ban niyya, ka san Annabi ya ce innamal a'malu binniyat, hada wani innamal a'malu binniyat. Ka san wannan hadisi duk malwaci ya san shi. An gane? Duk malwaci sai kawo wani hadisin wanda kuma ba ne ba. Annabi zai ba da hadisin ruwa? Eh jama'a, ka san an ce shi aiki sai da niyya. Ya ba da niyya kawai, niyya kenan kawai. In an zo wurin ka neman taimako, Allah ya hore ma kai ka ba da, ko ba haka ba? Wa amma sa'ilu wala tana kawai kenan ka ba da. Lisa'ili wal ma'ruf, kuma wanda ya tambaya da wanda ya kame ya kace kai baka niyya ba. To ita ibada ita ake yi sai ka yi niyya. To a nan a lallai sai ka yi niyya. Ana so ka yi niyyar yin aralla, ka halalo ta ga zuciya. Ina ta kun gani, za ka yi niyya, ka yi niyyar yin aralla da niyyar ibada. Shi ma misali, da za ka zauna sai ka ɗebo ruwa, ka gaji, ka ɗan yi tafiya, ka je gona ko ka ɗan je karkara haka, ka je wani ƙauye ko ka je wani, ka gaji. For example, misali, sai ka zauna masallaci, za ka ɗan ratsa ka wuce kawai, sai ka ɗan zauna ka ɗan wanke jikinka, ka shiga gida da ƙura. Ha kawai kana zaune kana huta, kai baka matsa ka dinga kayan ba. Kan ashe na wajen ƙarfe 12:50 kuka zo nan, sai ka ce bari ka ɗan zauna ku ɗan wanke hannu. Kun ɗan zauna kuna labarai ba ku gaba, sai kun ga an shigo ana buɗe masallaci. Ashe lokacin da kuka zauna ɗin nan kawai sai ka ɗauko gola da niyyar da wata niyya ka zauna, da niyyar ka huta ka wanke jiki. An gane? Sai ka ɗebo ruwa haka, sai sabo tutan wawa, sai kai kamar arwalla kake yi, sai ka wanke hannayenka, ka yi komai dai kamar arwalla ne. Kana nan zaune sai aka kira sallah. Aka ce ai ikon Allah, an ma kira sallah. Ya ce ah, to ni da ma dama da wanke jiki na yi kamar arwalla, shi ke nan ma bari ta yi sallah. To ba ta yi ba. Kun gane bambancin? Ba ta yi ba. Me yasa? Ba niyya. Don wanda ba da niyyar ibada ka yi ta ba.
Ina ta mun gane. Amma da za ka yi arwalla tun da safe da niyyar ibada, za ka yi tahiyya ka ce ta ni ko gaskiya ba zan tayi bari in arwalla ta. Ka zauna da niyyar arwalla, bismillah, kai ne kai niyyar arwalla, kai ta cif, ka isar da arwalla irin arwalla da manzon Allah ya ce a isar da ita, aka yi ta cikakka irin arwalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da niyyar ibada ka yi ta, har ma kai nafila raka'a biyu kamun kai ta yi, sai ka yi ta. Wannan arwalla da kai ta tun da sahi, kuna cikin tafiya a zuwar ta yi, duk abin da ke karya arwalla bai ratsa ba. An gane? Saboda can ka yi ta da niyyar ne arwalla ce, ya halitta kai sallah azhar da ita, ya halitta kai magariba da ita, ya halitta kai isha'i da ita. Kun gane? Ya halitta kai ne magariba da ita, wace sallar ta magariba kai isha'i da ita. Salloli na guda biyar, matuƙar ba kai bawali ba, ba kai bayan gida ba, ba kai rihi ba. An gane? Wancan abubuwan ko ba na kawo su ba wanda za su zama ai da wuya. Baka shahi mace ba, baka yi bacci ba tamkakken bacci. Kun gane kuwa? Duk in baka yi wa'annan abubuwa ya halitta. An gane? Ana iya yin abulla tsawon wani lokaci. Ina ta kun gane. Lokacin muna haya islam muna ATC, akwai wani aboki na Malam Zakariya, in yi wa abulla da sahi, an gane ko, sai ya yi azhar da ita, saboda ana wurin ruwa. Ba kuwa ke riƙe Allah ba. Yanzu ga kunan wani in yi wa Allah magana a zuwa da an kira sallah sai ya ji yawa. Ko ka saba riƙe Allah, matuƙar dai ba hada su yin shi ka ba. Ina ta kun gane. Zama ma da aralla wani abu ne wanda yake mai daraja. Ina ta kun gane. Saboda haka babu laifin ta riƙe aralla. Saboda haka kun babu laifi in aralla ta kare kuma ka je ka saki. To amma ku diba, amma kafa ɗauko irin wata magana. Ai kuna ji in kuka hau Facebook kan ce wani yayi aralla wai shekara wajen 10 wani bai sake aralla. Ana ai ƙarya banza ce, rawa da mutanen banza ke. Shekara 10 ba ya kashi, bai fitsari ba. To bai ma na shekara 10? Wa'annan da na lissafa su ne geji na ƙarshe. Ka yi ƙoƙari kenan. A ce dai ka yi san arwallah bayan kai sallah asuba, ka yi arwallah sai kai azhar da ita ce, ka yi la'asar da ita, ka yi magana da isha'i, ai an kai geji na ƙarshe ko? To ko sai ne ba dole a yi bacci ba, a ce dai wannan ko azumi kake dai a cikin dare ka yi ma gida inda za ka yi buɗe baki. Shi kuma da ka ci wani abu da ke cikin cikin ka ko kaka ne, ai za a tada shi, za a tura shi waje. In sabo ya shigo ba dole tsohon ya ce ba. Amma ina wani maganganun ma ko kunya ba a ji wajen yin su. Ko abin mamaki sai ka tadda wasu wanda ake ganin malamai ne, ko kuma suna bakin na wannan magana. Don ka kankantar da wannan a ce ba, ban san ma abin da zan ce ba. Allah sauka. Wannan ba gaskiya ba ne. To mu je, to matuƙar dai mutum ba wannan abu sun to Allah ka tana nan. Hangen kayan huru, ka ga mutum huru tutu ba shine zai gwada maka wani bai da Allah ba. Kun gane? Kar ka ga wani ya je zai sallah kawai shi huru tutu. Ka ce an yana da kila ma liman ne. Ya je takawa ya dawo da aralarsu. An gane? A duk wannan ba shine ba. Ita arwallah tsoron Allah ke a aiki ko ba ka ba ne? In ka tafi da riga da arwallah ka shikenan, wanda ya zo bai da arwallah wanda duk ya sallah ba ta da Allah da gangan ya zama kafiri. To mu gane wannan, domin arwallah umarni ne na Allah, wajibi ne sai an yi ta. Saboda Allah da manzon su suka ba da umarni ta a yi ta, da ciki ne shine ga farallinta ga sunnoninta. Wahiyar kasadu, ita wannan niyya shine niyya bi qalbi da zuciyarka. Fayanwi yana yin wani yayi wannan arwallah bi qalbihi da zuciyar shi inda gusul wajhihi, a lokacin da ya zo wanke fuskar shi fardal wudu'i, lokacin wannan gaba ce ta farilla arwallah, nan ne zai halalo niyya. In zai fara arwallah zai ce bismillah. Kun gane? Ya wanke hannayen shi so uku, ya kurkure baki so uku, ya shaƙa ruwa so uku, ya tace ko? To a nan wajen niyya ku lura, nan zai halalo niyya daga nan gaba ta tashi ta farilla.
Zai halalo ga zuciya, zan faɗa ne a faɗance, amma muhallin niyyar ga zuciya ake yin ta. An gane? Da zuciya ake yin ta, zaka halalo cewa ka yi niyyar yin arwalla, nawaitu wudu, an gane kuwa? Ka yi nawaitu ghusl, an gane kuwa? Nawaitu fara'in wudu ko? Ka yi niyyar yin farallan arwalla. An gane? Niyyar ɗin nan, niyyar nan ga zuciya take, amma ina faɗa ne kullum lafazi. Na ga hannun ta ake saidawa mu da motsa ne niyyat ko? To duka dai wannan shi yin niyya da baki lafazi malamai sun ce ma bid'a ne. Kawai niyya da zuciya take. An gane? Za ga wani zai zo sallah nan wurin ya tsaya ya kalli gaba yana wani bubbuɗiya ko? Bismillahir rahmanir rahim, nawaitu ada salatu zuhur fardul iqtida'i bil imami, Allahu akbar. Gane sun yi ƙoƙari. Ina fata kun fahimta. To duka wannan niyyar kawai zuciya. Lokacin kayi alwala ka taho da wata niyya, ka taho niyyar sallah. Ka shigo kawai ka so da nutsuwar kwanciyar hankali, wannan niyyar ɗin nan da ke cikin zuciyarka ne yana bin kawai sai ka niyyar nan kayi niyyar yin sallah ɗin nan tare da niyya bin niyyar sai ka kabbara. Ina ta mun gane. To mun wannan niyyar ku sani ita niyyar kanta ita muke magana. To niyyar nan wa wajibi ce. An gane kuwa? Niyyar nan fardul wudu'i farilla ce ta arwalla, aw rafu'ul hadasi, ko kuma domin ɗagewar hadasi, aw istibahati ma kana al hadasa mani'an minhu, ko kuma an yi ta ne domin halattarwa, bi ma'ana domin abinda aka so shine ma kana al hadasu mani'an minhu, abinda hadasi ya hana gare shi. Ka yi wannan niyya domin ka kai da duk wannan abubuwa. Asaniyatu na biyu, gasal jami'il wajhi. Malam yace farilla ta biyu shine wanke dukkanin fuska. An gane? Dukkanin fuska ana suka wanke ta, wanke ta din to farilla ne. Wa hadduhu, an gane kuwa? Dula min manabati sha'ari, min manabati sha'ari ra'as. Iyaka fuska dula wajen tsawo. An gane? Fuska tana da faɗi, tana da tsawo. Shine ma na cewa hadduhu dulan, kaga iyaka fuska wajen tsawon fuska min manabati sha'ari ra'asi, daga matsarar gashi na kai. Kun ga nan, duba, ku kallo nan, daga nan al-mu'tad na al'ada, an gane? Ila akir zakani, har ya zuwa ƙarshen haɓa nan. Kun gani? Shi ne tsawon fuska daga nan. Kowa matsalar gashi shi ne na al'ada, banda yadda gashi ya mai yawa daga nan ya fara, ko akwai shi, banda yadda gashi shi ya kaɗan daga nan ya fara, san ko ke ko a shi ma daga nan ya fara wurin, kowa dai daga nan daga nan saman goshi nan wurin. Kun gane? To daga nan tsawon fuska shine har sai ka kawo nan, ka shigar da gemun ka nan wurin nan ƙarƙashin haɓa nan wurin nan, nan da wuya nan haka. Kun gane? Shi ne tsawon fuska. Wa ardan, faɗinta kuma malam ce ma bainal uzunaini, abin da ke tsakanin kunnuwa shine faɗin fuska. Kunnuwa daga gindin wannan kunne na dama zuwa gindin wannan kunne na hagu, za ka shigo da nan ɗinka nan da wannan kundukukin nan, ku kallo nan wannan abun. Za ga wani kakkai wankewa idon yara, sai ka ga mutum ya bi nan wurin haka za ka yi, sai ka shigo da wannan haɓun nan, ya ake ce nan da Hausa? Haɓa ko kundukuki ko? An gane? Sai ka shigo da shi har ƙarƙashin haɓai. Wa yatafaqqadu bi fi ghaslihi asarira jabhatihi. An gane? Mala yace yana bibiyar wankewar asarira jabhatihi, naɗe-naɗen goshin shi. Naɗe-naɗen, idan mutum yana da naɗe-naɗen goshi, wahiya shine at-takamishu, wato shine naɗe-naɗe allati takunu fil jabhati, wanda suka kasance a wajen goshi. Za ka ga goshin wani ya nannaɗe haka ko? Kun lura? Ya nannaɗe. Ba kamar irin naku ba, ka gani na fara. Ko? Tsufa ta yake nan. Ko ba haka ba? Wani kuma ba tsufa ba ne ba, In ya ce ya ƙoshi da yawa, shi ma na kawo haka. An fahimta? Ina ta kun gane. To saboda haka sai ya bi ya wanke shi, ya wanke nan da ɗan ɗan goshin, kada ya zuba ruwa haka ya murza wurin. Sannan kuma ya kula wa zahirar shafatai, kuma ya kula da mabayyanin labbansa. Kun gani nan shine mabayyin nan, sai ya wanke nan ɗin shi wajen huska. Wa ma bainal mankiraini, kuma ya kula da abin da ke tsakanin wato nan ɗin shi, abin ga hanci shi nan, kalan hanci nan, kun gane nan. Kaga an kai haka ai, kun lura, in kai haka kaga ni nan sai ka ga mutum da ya bar nan wurin. To sai ka sa hannayenka nan ka goge shi nan, ka wanke nan wurin, nan ma haka sai ka zo nan wurin fuska, haka ake so a yi mata. Mala ya ce wa yajibu takalil sha'ar lihiyati, da haka shi ne aralla ya zama dole gare shi, dole ne takalil sha'ar, ya tsatsefe gemun shi, gashin gemun shi alkafifa, wanda yake mai shara-shara ba mai kamri ba. An gane kuwa? Wajen aralla mai shara-shara ɗin nan, in geme ne mai shara-shara sai ka sa haka tsakanin ka wanke shi, ka goge shi. Amma in kasifa ne, an gane kuwa, to shi kansa ka shafa gare shi sai an wankan janaba, kamar da makaranta a cikin ahalar ko Ishimawi ne in ba manta ba. Mala ce wa gasar ma ɗala min al-lihiyati al-kasifa, kuma ya wanke amma ɗala abin da ya tsawo min al-lihiyati na daga geman shi al-kasifa wanda yake mai kauri, geman ya tsawo haka, kun gane? To abin da ya tsawo na geman duka ya wanke shi, kun gane? As-salisatu, na uku, gasar da ya gani ya wanke hannayen shi ma'al murfaqaini, tare da murafaƙan shi. Wa'annan ƙasusuwan shi ake ce murafiqi ko ce gwiwa hannu, kun gan su ko? Ya shigo da shi, an gane? Ba bakin gwiwa za ka tsaya ka wanke, ka shigo da gwiwa haka nan, an gane? Sai ka wanke su. Wa yajibu takalilu asabi'ihima, da haka wajibi ne gare shi in ya zo yana a nan shi mutum, to wajibi ne ya tsatsefe asabi'ihima, yatsun hannayen shi haka. Kaka dunkule su haka, ka buɗe hannayenka ka shigar da wannan yatsa haka. Kuna lura? Ku gani? Ya shigar da su haka, ya wanke, ya cuɗanya. Wannan wajibi ne. Arrabi'atu, na huɗu, masahu jami'in ra'asi, sannan ya shafi dukkanin kanshi, dukkanin kanshi. Wa awwaluhu, abin da ke farkon kai, farkon shi, min mabda'il wajhi, daga farkon fuska nan shine kai. Wa akhiruhu muntahal jumjuma, ƙarshen shi shine zuwa ƙarshen nan jinjima, wannan shi ake cewa jinjima nan zuwa ƙeya. Kun gane? Haka zai shafi kanshi ya ta haka ya haka. Malamin risala ya ce kaifa ma tamassahu, sai ce ajza'ahu in awaba. Mun zo ga littafin risala haka ya ce, duk ma da ka shafi kanka ya halitta kai shafa in awaba in ka garwaye. Da za ka ɗauko hannu guda ka haka, ka haka yayi. In ka sa hannu ya biyu ka kai haka, ka je ka dawo haka yayi. Kun gane? Masabar Abu Hanifa shi yana ganin ma inda za ka haka yayi, kaɗan kawai ka haka. An gane? Ka tsakiyar kan kaɗan taɓa haka yayi. An fahimta? Kamar na ra'ayin na masabar Malikiya. Kun gane? Inda ita alwala akwai fa'ida cikinta. In shi kanshi in ka shayi kanshi nan duk ba ka goge zunubanka ba. An fahimta? To wannan kenan, sai mu kula da wannan. Kun ganin alwala ce ke koya mana fa, saboda muna biye da ita na farilla. Mala cewa man tawadda, farillai sun ƙare. Sai mala cewa man tawadda, wanda ya yi arwala, sun maƙallama a zafirahu. Wai me matsalar jirgin kenan? Wani ya samu uwayen shi musu sadaka haka, an gane? Ya ce Allah ka gaji kabarin su.
Ya musu rahama, ya ba su aljanna da wannan janareto ya gani, ya ce ya miƙa ladan gare su. Ina ta kun gane. Yanzu wani na san da kuɗi kamar su kashe shi, kuma uwayen su mutu kuma bai damu ba ya haka. Saboda haka muna kira da babban murya, muna kira da babban murya, ko kuma baki ɗaya ma in ba ta nan da muke ta magana, a zo a sanya ta wanda za a komi da komi, sai a huta da janareto, a sa a yi da haɗa mu ita kakka da manyan batira. Malam, wani na can kuɗi kawai su kashe shi, kuma ya zo mutu bai sani ba. Da ya zo wannan aikin malam, wata na can da kuɗi malam, amma ga aikin Allah, amma ba damuwa. In ta ya mutu shi kenan. Saboda haka jama'a, mu kula da ayyukan Allah irin wa'annan. Sadaqatul jariya ce, shine abin da zaka tadda lahira. Allah shi ba mu ikon. Mu dai muna kira, iyakan mu kira. Allah shi kawo mu kuɗin da za mu yi kiran ko mu yi, ko ba haka ba? Shi kenan ba. Allah ya taimaka mu. Mana ce wa man tawadda, wanda ya yi aralla, sun qallama azafirahu, sannan sai ya yanke a kaifin shi, aw halaka ra'sahu, ko kuma ya aske kanshi, fa inna wuciya da shi wannan yanke a wanda ya da wanda aske kan nan da yau, to la yu'idu gasala mawdi'it taqlimi, ba zai sake wankewa wannan wuraren da ya yanke din ba. Sai ka sake yanke, dan ka yanke aka ba sai ka zo ka sake wankewa ba. Wala masahar ra'asi, ba sai ya sake shafuwar kan ba. Wa kutulifa, sai dai wasu malamai sun yi saɓani, idza halaka lihiyatahu, in dai ya aske gemun shi, ba'da wudu, bayan ya yi arwalla, faƙila, wasu malamai suka ce yu'idu, zai sake gasala mawdi'iha, zai sake wanke daidai wurin wajen gemun nan nashi. Aske gemun fa haram ne. Kada ku ji an kawo wannan magana, tunda dai ana yi ne aka, ko ba haka ba ne ba? In aka ce abu haram ne, kayi laifi ba. Kun gane? An ce geme isa ne ko? In ji Hausa. Haka ne? Da ka tsaye da geme sai a ce kai ai baka isa tsaye da geme. To lokacin da ya ake tsaye da geme? Wani lokacin da geme ke isa tsaye da? Da geme ya ci maka kawai shi kenan, Allah shi ya hiddo shi, kullum sai ka gyara shi. An fahimta? Eh. Saboda haka geme suna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa guda biyu, an gane, ba mai cewa taɓa ganin manzon Allah ba da su ba, da gemu, ko ba mai cewa ya ga manzon Allah kan shi buɗe yana sallah. Ba taɓa samun riwaya ba ko mai hukunci, ni dai ban taɓa jinta ba. Na tunkari malamai da yawa, har yanzu ban samu malamin da ya ban wannan fatawar ba, kuma na saurari yana cikin, duk da ni almajirin almajiri ne, amma dai a ce yau gashi an ce an ga manzon Allah yana sallah kai buɗe ba hula. Na taɓa ba ku labari nan wurin, na taɓa kai Isa Waziri ziyara ko shi Isa Waziri na Kano, Allah ya cikin garawa, idan muka je masallacin shi, shi sahun gaba da ya ga baka da hula sai hidda ka. Ko kai wane ne, in dai sahun gaba kake sai ta koma can ba, baka da hula. Ina ta mun gane. An fahimta? Su fito kamar ce, ina ta mun gane. To wannan shi ne muje. To don haka gemu idan ya fito, suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam barin gemu. Yanzu da ka tsaye da gemu sai ke nan da kun ga abin da ake yanzu, da ke yanzu alhamdulillah karatu ya ci gaba, an bar wannan. Da ka bar gemu za a ce maka ɗan izala. Ko ba haka ba ne? Yanzu ko aka ga an ba wannan jahilcin. To yanzu ɗan izala ne, ɗan na sai ɗan annabi ne ke, ɗan gidan annabi ne ke. Inda shi annabi an gan shi abin shi. Ya yi koyi da kenan, ya yi koyi da annabi. An gane? To da aka ga ana wannan magana kuma annabi an gan shi da gemu, to sai kuma aka bacci ya ɗan izala.
Sai dai yawan an ga dama ana zuwa ci mutuncin ka ne, ta ci a ta wurin ɓangaren daban kuma. To kaka damu, ba abin da za ka yi na addini face sai ka samu wani ya yi challenge ɗinka, inda dai aka yi challenge ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ta kun gane. Yasa akwai wani abu da ke gudana, ina son a wanda yana damai wannan abun ba alheri ba ne ba. Akwai shaiɗanun mutane yanzu, akwai shiri na nan da ake yi. Ni da gaskiya magana, malamai da musu gani, ina kira ga malamai na, Allah sa da kira je kullun su, wallahi wannan abin da suke yi bai dace ba, bai dace ba. Ina kira da malamai na baki ɗayansu, musamman malamai na ɓangaren sunna, bai dace ba. Sai ga malami yanzu a kira su za a hira shi da wani mutum na nan wanda yake tara malamai, Isa Zaki ko Isa Zaki. Ni wannan abu da ke ɗauka shi ɗan ne, shi ɗan ne. Wasu a ɗauko malami na ɓangaren ɗariƙa wani a yi wannan shaɗanci ne, kuma da ce ba na wannan abu. Ko kuma kawai ga mutum kai yanzu da karatun da nake nan, ina ba da misali, na ga an turo karatu na a an sa shi a wani ko kun ɗauko karatu kun sa inda ake sa malamai, an gane? Saboda haka wannan karatu na malamai su ake sa ta wannan, ni ɗan almajiri ne. To wannan abin da ake yi, zai ga an kawo hoton malami, kai kana nan kana bayani akan wani abu, wasu a ɗauko hoton wani malami sai a zo a ce da shi kake, wanda suka cika karatun ma kai kwata-kwata ma bai cikin zuciyarka ma balle bakinka. Wannan shaidanci ne. Ba mu da wata ɗabi'a wasu zagin malamai. Ta yaya ga ƙasa ta zauna lafiya? Mutumin da ke duk yadda muke zagin ko malamai da mu sani ba, malamin nan duk wanda kuke gani kuke zagi, duk wani malami da kuke je a ana zagin shi a Facebook, ana zagin shi a TikTok, ana zagin shi a kaza, duk masu zagin nan shi ɗani da ko ba wani malami ne za ka je abin da malam, wannan shi ɗanci ne ka kawo malami ka zo kana zagin shi, wallahi bai dace ba. In wani abu wanda ya ba daidai ba zai hana kai mai nasiha, an gane? In kuma na ba daidai ba, dan wani abu ne na kan na rabi daban, zagi daban, rabi daban, zagi daban, rabi daban. Musulunci ya zo da rabi, kun gane kuwa? Amma ai zagi daban, rabi daban. Saboda haka bai dace ba. Allah sauka. To mu je. To don haka dai duka wannan bai dace ba ka zo kana zage mutum don ya tsaye da gemu. Shine asalin magana kenan. Yaro ya tsaye da gemu, ka zo kana zagin shi, wannan bai dace ba. Cin mutunci ne kuma izgalanci ne, tunda musulunci ce zo da gemu, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka in kana zagin gemu, kana aibanta siffofin musulunci, siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma yin izgili haramun ne, an gane kuwa? Bai kamata ka yi izgili ba. Yin izgili ya ma tashi daga haramun ya koma yin shi kafirci, an gane? Yin shi kafirci ne. Menene mara wa zai ban ayi man abillahi wa rasulihi kuntum tastahzi'una ko wa qad kafartum. Shi yanzu ku Allah da manzo ne da ayoyin su kuke izgili a kansu, to ai kun kafirta, ai kafirci ne ka zo kana yin izgili. Allah sauka. To mu je. Malam ya ce to haka dan haka an yi saɓani idan mutum ya aske geme, to nan ne aka ce wasu suna ganin cewa in dai geme ne ka aske sai ka sake wanke wurin. Wasu kuma suna ganin ko da gemen ne ba sai ka sake aske wurin ba, ba sai ka sake wanke wurin ba. Kaga dai nan dai ko dai wani ka kalla, geme na da muhimmanci, da haka sai mu kula da shi. Alkamisatu na biyar, gasalar rajulaini, wankewar kafafuwa guda biyu, ma'al ka'abaini, tare da idanun ƙahuwa guda biyu. Kun gani? Wahumar azamani, su ne ƙasusuwan nan guda biyu, anna'itani, wa'anda suke bayyanannu. Kun gansu, ga su nan ga kowa, ga su nan ko a kaga sun bayyana. Duk inda mutum yake shi kashin wannan ya fito ya bayyana. To ana so ka wanke su, an gane? Fi ɗarfin saƙaini, wa ana ta ƙara kusanta ma inda suke su wa'annan ƙasusuwan, ga su nan gefenka na ƙaurukanka, ga su nan wurin.
Don haka ana so ka wanke, ka shigo da wa'annan ƙawawan, wa'annan sun kasu, sai ka shigo da su nan wuyan ƙawa, shine na bakin nan ake wankewa. To wanke ƙafafun nan naka farilla ne tare da shigowa da su wa'annan ƙasusuwa. Malam ce wani duba tahalilu asabi'ihima, da haka mustahabi ne tahalilu asabi'ihima, a tsatsafe yatsun kafa. Kaga su yatsun hannu sai aka ce waya jibu. Kuna lura da karatu? Yatsun hannu ne wajibi ne ka tsatsafe su, amma yatsun kafa sai aka ce mustahabi ne ka tsatsafe su. Asadisatu, farilla ta shidda, addalku, cuɗanyawa, ka cuɗanya wajen wankewa. Zuba ruwa ba zai isa ba sai ka cuɗanya. Wa huwa imrarul yadi, shine shuɗewa da hannayenka, alal wuri, akan gabanka, ma'al ma'i, tare da ruwa, kana zuba ruwa kana cuɗanyawa. Kun gane? Wala yushtaratu muqaranatuhu lis-sabbi, ba a sharɗanta ba gwamawar shi da zuba ruwan. Abin da ake yi shine ka zuba ruwa, sannan sai ka dawo ka wanke. Ana yin kana ka ɗebo ruwan ka zuba, ka wanke, kana zubawa ka ɗebo ka zuba ka wanke. An fahimta? As-sabi'atu, farilla ta bakwai, almuwalatu, jerantawa daga wannan gaba sai wannan gaba. Wa huwa an yaf'ala al-wudu'a kullahu, shine ya aikata arwallar baki ɗayanta, fi fawrin wahidin, a cikin shuɗi guda, min gairi tafariqin, ba tare da rarrabewa ba. In kun zo za ka yi arwalla, mutafahishin, rarrabewai wadda take mai munanawa. An gane? Rarrabe take mai munana, bi ma'ana sai ka zo in kana arwalla, sai ka zo sai ka wanke hannaye haka. Kuna kallo ka gani, sai ka wanke hannu haka. An fahimta? Me matsala? Sai ka zo sai ka wanke hannunka nan, sai ka wanke nan, sai ka tsaka ta labari har sai ka mance ma ka wanke hannunka. Kun ga tamu nuna. Kila sai ka wanke wani ɓangaren hannun dama, sai ya bushe, sannan sai ka wanke na hagu. To shine abin da ake so a rolla, shuɗi guda ake so ya ta. In ka fara bismillah, ka wanke wannan hannu sau uku, wannan sau uku, ko kula baki ka tayi haka kai ƙarshe. Ba kuma fasal fasal ba da sauri, kuma ba nawa ba, mata fahishi mai nuna nawa. Ma'az zikiri, tare da tunawa, wal qudrati, da iko. Kana tunawa a wallah kake daga wannan gaba sai wannan gaba, da iko ka wanke cikin lokaci. Wannan shi ake so ka yi a wallah a haka. Sai ma na ce wasu nan mun gama da farillan arwalla da bayanin ta ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kuma malam zai shiga bayanin sunnoni. Sai ce wasu nan hu, kaga sunnonin arwalla, samaniyatu, su kuma ɗaya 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 guda takwas ne. Al'ula, na ɗaya, gasar da yadaini, wankewar hannayenka, qabla idkhalihima fil ina. In ka zo za ka yi arwalla, ana so ka wanke hannayenka gabanin ka shigar da su fil ina, a cikin ƙwalwa ta arwallaka ko roba ka ko bokitinka. In dai abu ne wanda yake mai buɗaɗɗen baki ne, to kar ka saka ya hannunka ciki. Kun gane? Ko da wanka ka je, ka karkato ka wanke hannayenka, musamman na jaraba. Kun gane? Sai ka wanke hannayenka. Musulunci ya hana ka sa hannunka cikin ruwa, musamman in ka harka bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun harka bacci to ku wanke hannayenku tukun, domin baka san inda hannunka ya kwana ba. Saboda haka mutum ya wanke hannayen shi, kada gari ya waye kawai da ka harka bacci, kuma ba kuma duk da ka harka bacci ka wanke hannayenka. Suka kama taɓa wasu abubuwa, domin hannunka baka san abin da taɓa. Ina ta kun gane. Da so samu ne, kana farkawa bacci, ko wayar ka wannan ta ka taɓa, ka ke ka wanke hannunka, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi kila akwai ta buga kuma bayan ka taɓa wayar kuma ka je ka wanke hannu, kuma sai ka sake dawo kuma sai ka taɓa. Ya yi wani ƙwaro yanzu, wallahi na ga irin wannan. Wata rana kuɗin sai na ga wani kyanke, wani ya suna wannan ƙwaron bai da kyankyaso, wannan ne wannan gizo gizo. Wallahi na ga bisa hannu wani ya zama hannu ya duk ka ganin duk ya saka mai cuta bisa hannu. Sai ka ga kurkun ya zuwa da daddare hau hannunka ya saki cuta. Tsaka tana iya zuwa da daddare ta hau hannunka ta saka maka cuta. Kai, annabi gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi maganar ma annabi cikin mu'amalar duniya ma sai ka zauna lahiya, balle ta lahira. Kun gane? In dai ka bi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a duniyance ma za ka ji daɗi, balle kuma lahira. Duk wanda ya saba manzon Allah a duniya ma zai sha wuya, ko balle lahira. Kun fahimta? Saboda haka a duniyance ga turawa nan ma, turawa ma na yamma suna bin maganar manzon Allah kuma su zo na lahiya. Iyaka hasada ta rasu imani da shi. Amma ko aikin gwamnati da muke yin shi, a gama aikin gwamnati a baka albashi, ka gama aikin gwamnati ka yi ritaya a baka fansho da gratuity, duk ina aka gan shi? Duk ba ga annabi aka gan shi ba? Wattini wa zaitun ya ce ni, wa dur sinina ya ce ni, wa hadha al-balad al-amin ya ce ni, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim ya ce ni, summa radadnahu asfala sai ce ni, illa allazina amanu to falahum ajrun ghayru mamnun. Shine fansho da gratuity. Yanzu nan da kuke ganin yanzu nan wannan zaman da muke cikin masallacin da muke wannan karatu, wallahi idan Allah ya ba da tsawon rayuwa ta rana kamar muna gida da zan iya zuwa nan ba, sai Allah ya ce ku rubuta musu ladai. Amma matsalar idan baka yi ba, to Allah ba zai baka ba. An gane? Shi yasa ake so ka zama yaro na ƙwarai. To in tsohon ka, duk inda kaga tsohon banza mafi yawa daga yaron banza ta so, inda kaga tsohon kirki daga yaron kirki ta so. Wallahi duk inda kake jin ƙuruciyar nan jama'a, kakkai nuna kamar tsufa za ka yi. Saboda haka sai ka more masu. Yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi tattalin abu biyar kafin biyar ya zo muku. Daga cikin ku yi tattalin ƙuruciya kafin tsufa ya zo ma. Ina ta kun gane. To suka bi magana annabi ne, sai suka ɗauka shi ne ake fanshi sai a gratuity. Amma shi ne waɗansu kuma wasu suke so su kawo sassan nan, wai ba za a baka wai sai ka gama aikin gwamnati. Wai Qur'ani ya ce wai idan mutum yana wawa yana ɗan ƙarami a riƙe mai kuɗin shi har sai ya girma a bashi. Ko ba haka Qur'ani ce ba? A sai ka aikin wani shekara 35 da hankalinka da komi, wasu ya riƙe ma kuɗi, wasu abu a ɗan su, wasu a kuɗin gulo ma kai dan baka da hankali. Na an da shi ka sakare. Yasa muke kira ga gwamnoninmu har abada ka koyar da wannan magana. Ta saba wa musulunci, zalunci ne. Allah zalunci. Sai mutum ya gama aikin gwamnati shekara 35, ya yi karatun shi a firamare, ya gama ta sakandare, ya je ya yi NCE ko digiri ko ta diploma ko wani abu, ko ya je ya masa da komi, duk sai ya gama shekara 35 ya aikin gwamnati, kuma ya shekara 60 a duniya, kuma sai ka zo ka ce shi ne da hankali zai riƙe kuɗin shi, ko sai a ba a su ɗan iska can wanda kuma sun su ba. Wai sai ba mota ko shidda ko bakwai a ɗan gurin mutane an ɗauke sakare. Wannan ya sa a makarantar Qur'ani. Ya suna abu da turanci? Pension scheme, scheme ko? To saboda haka mai girma gwamnan mun san shi, mai girma gwamnan jihar Katsina Muhammad Malam Dikko Radda, shi da ma ba shi da wannan. Saboda haka muna kira gwamnoni da gwamnatin da baki ɗaya, wannan ba tsari ba ne ba mai kyau. Kowa ya aikin gwamnati a ranar ya gama a ɗauki kuɗin shi a bashi cikin lokaci, a riƙa bashi kwancan shi har ya mutu. Ba shi kenan ba. Bismillah. Na'am. Allah shi taimaka mana. Malam ce wayan mu bi gasalihima, yana yin niyya bi gasalihima da wankewar su hannayen nan naka, at-ta'abbud da niyyar yin ibada. Waya gasul zai wanke kullu wahidatin kowane ɗaya daga hannun shi ala hiddataha salasan. An gane? Kowane hannu zai wanke shi akan iyakar shi su uku. Bi ma'ana ka wanke wannan hannun su uku, ka wanke wannan hannun su uku. Amma abin da ya dace shine wanda ya yi inganci a cikin wancan hadisi shine za ka ɗebo ruwa ku kallo. An gane? Shine za ka ɗebo ruwa haka. In ka niyya za ka ce ka wanke haka, ka gani? Ka fara wanke wannan haka haka, sai ka haɗa da wannan haka. In ka haka kuma ɗaya kenan. Sai ka yi haka, an gani? Sai ka yi haka biyu kenan. Ana gani? Sai ka yi haka, an gani? Sai ka yi haka uku kenan. An fahimta? Waɗansu su wanke wannan sau uku, wannan sau uku, nawa kenan? Kaga wajen shida kenan. Saboda haka wannan Bin wacce ruwaya shine mafi inganci, da fata kun fahimta. Ina ta mun gane. Asaliyatu, sunna ta biyu, almalmalatu, shine kurkurar baki. Wa hiya idkalul ma'i, abin da ke kurkurar baki shine shigar da ruwa fil fami, a cikin baki, summa ya halhilu, sannan ya mummotsa su cikin bakin shi, ya kurkure, ya kurkure, wa ya mujjihu, sannan sai ya zuba. Kun gane? An so gare shi ya fara yin asawaki, sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ku yi asawaki kafin ku yi arulla. Ina ta mun gane. Saboda haka in kai asawaki sannan kaga yana buƙatar lokaci kenan, kai da kama kare shi za ka asawaki. Ina ta kun fahimta. To sai ka sa ku kurkure, ka sa wannan yatsan, sai ku ka darza, ka darza. Da Allah ku diba ku gani yadda musulunci ke koya mana tsafta kullum. Aƙalla kullum sai ka wanke bakinka sau biyar. Kun gane tsafta ce. An fahimta? Asalisatu, na uku, al-istinshaqu, da shaƙawar ruwa. Wa huwa jazbul ma'i, abin da ake cewa shaƙawar ruwa shine hisgar ruwa, bi nafsihi, da kan shi ne, dakila anfihi, ya shiga da su cikin hancin shi, ba sun sunawa ba. An gane sun sunawa daban, shaƙo su daban. Ka hisgo ruwan shi ne ya shiga hancinka. Ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku kai matuƙar wajen shaƙa ruwa, illa an takuna sa'iman, sai kuna azumi. In kana azumi ne shine sai ka ɗan ja ruwan kaɗan haka, amma in ba azumi kuke ba, to ka shaƙi ruwan sosai ya shiga cikin hancin ka tace duk wasu zunubai na ka tace su, kana da lada mai ɗimbin yawa. Arrabi'atu, na huɗu, al-istinsar, kuma sannan sai ka tace. Wa huwa dafa'ul ma'i, shine in gizo ruwan da ka shaƙa, min al'arfi, daga hancin ka, bi nafsihi, da kanshi ka taso su, ma'a ja'al sababa, tare da sanya yatsan ka manuniya, wal ibhami, da wannan yatsan shi ake cewa ibham, babban yatsan nan, da manuniya shine wannan, sai kai haka, sai ka tace kamar yadda kuke tace majina. Kun fahimta? Ina na kawai daga min yadda hil yusra, daga hannun shi na hagu, ala arfihi, ga hancin shi. Wai baligu ghairu sa'il, ga magana nan mai fiƙi ya kawo kamar da na kawo cikin hadisi ma da ya ce wai baligu yana kai matuƙa wajen shaƙar ruwa, ghairu sa'ili, in dai ba mai azumi ne shi ba, fil marmalata, a cikin kurkuren baki, wal istinshaq, da shaƙar ruwa, an su sa ruwa sosai cikin bakin ka in dai ba azumi kake ba. Kaka cika baki da ruwa kana azumi ka ɗan riƙa haɗiya haɗe da ba sai ma amfani, azumin ka ya kare. Ina ta kun gane. Ka sa ruwa kaɗan ka kurkura ka zuba. An gane kuwa? Wal afadalu, ma da ya ce abu mafifici an yi tamalmala bisa lasu garfatin. Abinda aka fi so shine ka yi kurkura bisa lasu ta garfatin, da wato da kamfatar ruwa uku, summa yastanshiqu bisa lasu garfatin, sannan kuma ka shaƙa ruwa da kuma kamfatar ruwa uku. Ku lura, abin da malam suke magana nan shine ana saka ɗebo ruwa haka ka zuba, ka kurkure ka zidda, ka sake ɗebo ruwa haka da hannunka ka kurkure ka zidda, ka sake ɗebo ruwa haka ka sa ka kurkure ka zidda. In ka gama wa'annan uku, sannan kuma ka sake ɗebo ruwa haka ka shaƙa kuma ka tace, ka sake ɗebo ruwa haka kuma ka shaƙa kuma ka tace, ka sake ɗebo ruwa haka kuma ka shaƙa kuma ka tace. Nan abin da malaman fiqh ke magana ke. Amma ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi arwalla da kamfata ɗaya. Kun gane? Saboda haka annabi yana shaƙa ruwa. An gane kuwa? Yana shaƙa ruwa da ruwan kurkuren baki. Idan ya ɗebo ya kurkure haka, kun gane, ya sa haka ko sai ya shaƙa sai ya tace. Kun fahimta? Mun karanta da ku cikin Bulugul Maram. An gane kuwa? Ko ban ga mun yi shi. Saboda haka yana yin haka ne. Ina ta mun gane. Ya zo cikin hadisi ingantattu akan haka nan. Kuma wannan shi haka din a cikin hadisin shi ya ala. Wanda ya wannan ya yi daidai, wanda ya wancan da kuma ya yi daidai. Ina ta mun gane. Amma ni a wurin yawa dai wancan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya cancanta. Kun fahimta? Allah sa mu dace. Eh, ka san muna karatun fiqh mu, to kun mu ga muka ga magana hadisi ta yi ƙarfi, to sai mu ba ta ƙarfi din. Ba mun ce wai haka magana fiqh ba mun abu ganta ba ne ba. Amma in hadisi ya inganta, to sai mu aje magana fiqh sai mu ɗauki ta hadisi. Wannan shine ka'ida ta sunna. Kun gane? Allah taimaka mana. To ina diba wani kwana ne. Ina ne? Sai ce alkamisatu, na biyar, bari mu ida su. Masahul uzunaini, shafur kunnuwa.
Zahirihima, bayan su, wa baɗinihima, da cikin su.